Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Shaiɗan zai ƙoƙari ya rage maka kima, zai ƙoƙari ya sa ka ka ji kaɗan, zai ƙoƙari ya sa ka ji ka kasa kuma ba za ka iya ba. Amma Allah yana tare da kai. Kuma akwai abubuwa da yawa wanda ba zan iya yi da kaina ba, amma a gaskiya na gaskata cewa tare da Allah, na saka ban gaskiya na a cikin shi, zan iya yin kowane abun da ya ce mani in yi. To, ina yi muku godiya domin haɗa kai da ni a yau a shirin jin daɗin rayuwa kowace rana. Kun san kwanaki biyu na ƙarshe muna magana akan muhimmancin rashin ɓarnatar da dukiyar da Allah ya ba mu. Za mu kammala wannan koyarwan a yau. Amma ina son ƙara nanata muku yadda muhimmancin wannan yake. Sa'ad da Yesu ya ce da mutane 5,000, ya ce, "Ku tattara abin da ya rage domin kada su lalace." Sai suka tara kwando 12 cike sa'ad da a zahiri ya fara da wasu ‘yan kifi da gurasa kaɗan ne. Don haka, sakamakon shine sun ƙarasa da yawan gutsararre da yawa fiye da ma abin da suka fara da shi, domin Yesu ya yawaita abin da suke da shi. Kuma zai yi haka a rayuwar mu ma, zai yawaita abin da muna da shi idan mun yarda mu yi abin da ya dace da abin da yake ba mu. Don haka dukanmu muna da albarku. Mun yi magana akan lokaci, mun yi magana akan kuɗi, kuma mun fara yin magana akan ƙarfi. Kuma zan ɗauka daga irin inda na bari jiya, saboda akwai mutane da yawa a duniya wanda sun gaji, sun kuma koɗe. Kuma ɓangare na wannan shine saboda yawan ɓata yawancin ƙarfinsu mafarin rayuwarsu, kuma yanzu ba su da ƙarfin da suke buƙata. Wasu lokutan, da zaran ka yi motsi, da zaran ƙarfi da za ka samu. Kuma a yau a gaskiya abubuwa su yi mana sauƙi sosai har ma ba sai mun yi ƙoƙari ainun ba. Ina nufi sa'ad da ina yaro ina girma, babu wanda ke zuwa wurin motsa jiki domin ya motsa jiki. Mutane suna yin aiki tukuru domin samun atisayen da suke buƙata. Amma haka ba wajibi ba ne a yau, sai ma ka yi kusan wasu lokutan bisa nufi. Tabbatar da ka samu wasu ‘yan motsi a jikinka. Ka san idan baka motsa ba abubuwa za su fara yin tauri. Ina so wani zancen da na ji, da zaran ka yi motsi, da zaran za ka iya yin motsi, da zaran baka motsi, da zaran ba za ka iya yin motsi ba. Kuma da ya yawan shekarunka suke, sai ka fara tsufa. Ba na so in ce tsoho, amma ƙara tsufa. Kuma kana so ka kasance da sauran ƙarfi shekarun ƙarshe na rayuwarka don kada kana jin ba daɗi a dukan lokaci. Kuma na yi kuskurori. Na gode Allah ya taimake ni na farfaɗo daga wasu daga cikin kuskurorin da na yi wajen yawan yin aiki, babu motsa jiki kuma babu yin abubuwan da suka dace. Amma ba na so ka yi kuskurorin da na yi. Don haka dukanmu muna da wasu ‘yan ƙarfi dai, wasu suna da shi fiye da wasu. Amma muna buƙatar mu lallaɓa wannan ƙarfin da kyau. Kuma kamar alal misali, wani abun da baka yi tunaninsa ba, shin ka san cewa ɓata rai yana ɗaukar ƙarfi ƙwarai? Idan ka ɓata rai na awowi da yawa kawai zai gajiyar da kai. Damuwa wani abu ne kuma da zai sa ka gaji sosai. Tunani mara kyau, zama mai shar'antawa, zama mai suka, zama mai mugun fata. Kasancewa rashin yin godiya da abin da kake da shi. Duk waɗannan abubuwan ba abubuwa da Allah ya yarda da su ba ne, kuma suna ɗaukan ƙarfi su sa ka gaji, kuma da zaran yawan farin cikinka shine zai yawaita jin daɗinka. Kuma ba za mu yi farin ciki ba idan ba za mu bi nufin Allah ba, idan muna aikata abubuwan da bai yarda da su ba. Zai sace mana ƙarfinmu kuma ba za mu ji yadda za mu so mu ji ba. Kuma ina tsammanin mutane da yawa suna cewa, "Me yasa nake jin ba daɗin ji? Me yasa nake jin ba daɗi?" Kuma ba su ma tunani game da abubuwa kamar damuwa ko kishi ko kwaɗayi ko rashin samun isasshen motsa jiki. Don haka za mu iya yin addu'ar domin warkarsuwa duk yadda muke so. Ko da yake nufin Allah ne ya warkar da mu, amma yana so mu aikata abin da muke buƙata mu yi domin samun lafiya.
Ina yawan faɗa yanzu ba ni da lokaci ko ƙarfin da zan yi fushi. Akwai abubuwa da yawa da muke fushi a kansu da kawai ba su cancanci mu yi fushi a kansu ba. Ina duba baya ga rayuwata yanzu kuma wasu abubuwan da na saba fushi da Dave a kai. Kuma ina tsammani yanzu kawai yadda yake da ban dariya saboda a gaskiya bai kai ga haka sosai ba. Yanzu a Yahaya 14:27 Yesu ya ce, "Na bar ku da salama. Salamata nake baku," ya bar mana ita kamar ɓangare ne na gadonsa. Sai ya ce, "Salamata nake baku, ba kamar yadda duniya take bayarwa nake baku ba, amma salamata nake baku." Sa'an nan kuma littafi mai tsarki mai fassara mai ƙarin haske ya ce, don haka ku daina barin kanku kuna fushi da damuwa, ku daina barin kanku kuna jin tsoro da fargaba. To wannan ya faɗe shi da kyau, Yesu ya ce, "Na ba ku salama." A gaskiya ba sai ka yi addu'a domin salama ba, kana da salama a cikinka, kyauta ce daga Allah. Amma sai mun yanke shawarar mu yi rayuwa ta hanyar da sai an sake mana wancan salamar. Don haka ku daina jin tsoro, ku daina yin fushi, ku daina damuwa da yin fargaba. Dukan waɗannan miyagun jiye-jiyen suna sace maku ƙarfinku. Kawai ina ji cewa akwai mutane a nan da suna kallo a yau, baka taɓa tunani akan shi haka ba. Miyagun jiye-jiye nawa kake barin su a cikin rayuwarka? Yawan lokaci nawa kake cikin yin fushi? Yawan lokaci nawa kake ɗaukawa kana damuwa? Shin kana samun barci mai kyau da dare? Ko da abubuwa kamar rashin shan ruwa isasshe ma zai iya sa ka ji ba daɗi. Akwai labari na gaskiya game da Dauda da ‘yan uwansa da Goliath wanda ina so in yi amfani da misalin a wannan ɓangaren, kuma yana cikin Sama'ila ta 1 17 aya 23 zuwa 30. Kuma a gaskiya, akwai wani jarumi mai suna Goliath wanda yake ba'a ga sojojin Isra'ila, yana yi masu barazana, amma ba ko soja ɗaya daga cikin sojojin da yake da ƙarfin hali ya yi faɗa da shi, ya tsoratar da dukansu. Kuma Dauda yaro ne, makiyayi, yana matashi kuma baya cikin soja ba. Amma mahaifinsa ya aike shi wajen yaƙi domin ya kai abinci wa ‘yan uwansa kuma ya ga yadda yaƙi yake tafiya. Kuma sa'ad da Dauda ya isa wurin, ƙwarai abin da ya dame shi, yadda kowa yana tsoron wannan Goliath a maimakon su gane yadda Allahnsu yake da girma, kuma Allah zai kula da su idan sun tashi cikin bangaskiya. Kuma ya ce yanzu Isra'ilawa suna cewa, shin kun ga yadda mutumin nan yake ta fitowa? Ya fito don ya ci Isra'ilawa. Sarki zai ba da dukiya mai yawa ga wanda ya kashe shi, kuma zai aura masa ‘yarsa, sa'an nan zai ƙare iyalansa daga bayanan haraji a Isra'ila. Don haka waɗannan wasu manyan albarku ne da ake bayarwa. Idan akwai wani wanda zai iya samun ƙarfin hali daga bagadi a cikin Allah ya fito. Kun san da kanmu akwai abubuwa da yawa da ba za mu iya ba, amma da Allah tare da mu babu abin da ba za mu iya ba idan Allah yana so mu yi shi. To don haka sa'ad da Dauda ya zo filin yaƙi ya ce ya tambayi mazan da suke tsaye kusa, me za a yi wa wanda ya kashe wannan Bafilisti kuma ya kawar da wannan wulaƙanci daga Isra'ila? Duba, Dauda yana tunanin wannan babban abun kunya ne cewa duk sojojin da suke tsaye sun bar wannan ƙarfaffen mutumin yana yi masu ba'a. Dauda yana da bangaskiya ga Allah kuma ya gaskanta cewa Allah zai ba wa mutumin da ya fito ƙarfin zuciya da nasara. Wane ne wannan Bafilisti mara kaciya da zai raina rundunar Allah rayayye? Za ka iya jin bangaskiyar Dauda a wannan wurin. Amma Eliab, wanda ɗaya ne daga cikin ‘yan uwan Dauda, kuma zan iya ƙarawa cewa ‘yan uwan suna ƙishinsa domin an shafe shi ya zama sarki maimakon ɗaya daga cikinsu. Eliab shi ne babban ɗan uwan Dauda wanda lallai zai yi tunanin cewa shi ne ya kamata ya samu wannan shafewar, ba Dauda ba, ɗan uwansa ƙarami wanda makiyayi ne kawai. Sa'ad da Eliab ya ji Dauda yana magana da mutanen, sai ya husata, ya ce masa, me yasa ka sauko nan, da wa ka bar waɗancan ‘yan tumaki a jeji? Kun gane yana ƙoƙarin ƙasƙantar da Dauda, da waye ka bar waɗancan ‘yan tumakin, kuma wa kake tunanin kake?
Kuma ina son ƙarfafa ka ka gane, Shaiɗan zai ƙoƙari ya rage maka kima, zai ƙoƙari ya sa ka ka ji kaɗan, zai ƙoƙari ya sa ka ji ka kasa kuma ba za ka iya ba. Amma Allah yana tare da kai. Kuma akwai abubuwa da yawa wanda ba zan iya yi da kaina ba, amma a gaskiya na gaskanta cewa tare da Allah, na saka ban gaskiya na a cikin shi, zan iya yin kowane abun da ya ce mani in yi. Ba zan iya yin komai abin da nake so in yi kawai ba, amma zan iya yi abin da ya ce mani in yi. Kuma ina son zama tare da mutane masu ƙarfin hali da suke gaskanta cewa za su iya yin wani abu ko da wani abun da ba su taɓa yi ba ne. Kuma za su fita daga bagadi, aƙalla su gwada. Me yasa ka sauko nan kuma da wa ka bar waɗancan ‘yan tumaki a jeji? Yanzu wannan dama ce ga Dauda ya ji haushi, ya ɓata rai, ya yi fushi, hankalinsa ya tashi. Sai ɗan uwansa ya ci gaba da cewa, na sai da kake ji da kanka da yadda zuciyarka yake da mugunta. Ka sauko nan ne domin ka ga yadda yaƙin yake. Sai Dauda ya ce, yanzu me na yi? Wanda ya sa ni na gaskanta cewa ya saba da fuskantar irin wannan al'amarin, ba wani sabon abu ba ne a gare shi. Yanzu me na yi? Dauda ya ce, ba zan iya koda magana ba. Sai kuma ya juya daga Eliyab zuwa wani. Ina son haka. Ya juya daga ɗaukar laifin, ya juya daga dukan wasu abubuwan da ɗan uwansa yake cewa wanda zai iya sa shi fushi, domin ba zai iya ɓata ƙarfinsa a kan miyagun jiye-jiye yana ƙoƙarin yin musu da wani wanda yana abin wawanci ba. Don Allah fahimci wannan. Sau nawa kake barin Shaitan ya yi amfani da wani domin janyo ka zuwa cikin wata yin musun da ba za ka yi nasara ba? Saboda idan dama mutane suna da wani tunani a kanka, ba za ka iya canza shi ba, kada ma ka yi ƙoƙarin ƙare kanka ba, ka dogara ga Allah kawai. Kuma abu da ya kamata mu yi shi ne kawai mu juya ga wani abu mai kyau. Ya juya ga wani sai ya kawo wani al'amarin kuma sai mutane suka amsa masa kamar yadda suka yi a da. To ya zama dai Dauda ya kashe Goliath, kuma ba zan ci gaba da baku wannan labari ba. Amma ina son amfani da wannan misalin yadda Shaitan yake amfani da Eliab domin yi ƙoƙarin rage wa Dauda kima, ya sa shi ya yi fushi. Kuma yana iya ɓata ƙarfinsa da waɗannan miyagun tunani, watakila har ya kasa cin yaƙin ma. Kuma lallai ya ci yaƙin kuma ta wata hanya mai bambanci. Ya kashe wannan ƙarfafan mutumin da majajjawa. Don haka hakika mun fahimci cewa Allah ne yake jagorantar wannan. In ba haka ba to ba zai taɓa aiki ba. Kuma kun gane ni ce mutumiya mafi ƙarancin rayuwar cin nasara a lokacin da Allah ya kira ni in yi abin da nake yi. Amma ina faɗa maka komai yadda kake ji kaɗan ne kawai kake da shi a zahiri. Idan za ka yi wa Allah biyayya, za ka yi mamakin abin da Allah zai iya amfani da kai ya yi da kuma abin da zai yarda ka yi. Ina son ƙarfafa ku yau cewa kana da ƙarfi fiye da abin da kake tunani kake. Kuma kar ka cika kanka da wannan tunani na ba zan iya yin wannan ba, ba zan iya yin wancan ba, ni ba wannan ba ne. Ka gaskanta da abin da Allah ya ce game da kai, ba abin da magabci yake faɗa game da kai yawanci ta wurin wasu mutane ba. Kada ka ɓata ƙarfinka akan ayyuka marasa amfani ko abubuwan da ba su da ‘ya'ya na kirki ba. Alal misali, yin ƙoƙarin canza tunanin mutum mai taurin kai. Ka san idan wani ya tsayar da tunaninsa akan wannan abu, ba a shirye suke su canza shi ba saboda ba su so ma su saurare ka. Ko yaya game da rashin amfanin ƙoƙarin canza mutum? Ka san babu wanda zai canza idan ba su so su canzu. Sai ka so ka san gaskiya domin so ka yarda ka saurari gaskiyar domin ka canzu. Allah ne kawai yake canza ɗan adam. Shin kana gajiyar da kanka ne kana ƙoƙarin canza wanda kuka yi aure da ko kana ƙoƙarin canza aboki ko wani ɗan uwa? Ba zai yi aiki ba. Zai fi kyau ka yi addu'a a wannan lokaci. Kuma Allah zai iya yin shi a cikin wani lokaci kawai, abin da ba za ka iya yin shi a cikin lokaci na iya rayuwarka ba. Wani mai koyar da motsa jiki ya saba gaya mani cewa idan na yi atisaye da sauri, ina ɓata lokacina ina motsa jiki ne kawai. Ya ce ina buƙatar in rage hanzari. Amma ina son yi abubuwa da saurin gama da shi kawai.
Muna buƙatar mu saurari Allah mu kuma yi abubuwa ta yadda yake so mu yi su. Don haka wani lokaci za mu iya yin abin da ya dace, amma muna yin shi ta hanyar da bai dace ba. Kamar kawai mai yiwuwa wani a rayuwarka yana buƙatar ya canzu, amma ba za ka canza su ba. Amma kuma za ka iya yin addu'a. Allah ya yi abin da ake buƙata a yi. Shin kana ji kamar tayar kana ta juyawa na dogon lokaci, amma har yanzu babu inda kuke zuwa? To, watakila kana barin wasu daga cikin waɗannan miyagun jiye-jiyen suna ta sace maka dukan ƙarfinka. Ka tabbata kana amfani da ƙarfinka wanda Allah ya baka. Kuma ƙarfi abu ne mai ban mamaki. Abin ban mamaki ne ka ji kana jin daɗi domin kana da ƙarfi. Ka yi abubuwa ka kuma kasance da tunani mai tsafta. Kuma kada ka zama mai wuyan sha'ani da jin baƙin ciki. Ka kula da kanka, lafiyarka na ɗaya daga cikin albarkun da Allah ya baka. Yanzu abu na ƙarshe da za mu yi magana a kan shi a cikin wannan jerin koyarwa guda uku shine talenti, iyawa da baye-bayen da Allah ya baka. Me kake yi da baye-bayen da Allah ya baka? Ka san dukan za mu iya yin wani abu, amma ba za mu iya yin abu ɗaya duka ba. Ba dukanmu ne aka kira mu yi abu ɗaya ba. Kuma wani lokaci muna samun ɗan lokaci mai wuya na yanke shawarar gane menene aka kira mu mu yi. Kuma ina tsammanin ɗaya daga cikin tambayoyin da aka fi yawan tambaya shine, ta yaya zan san abin da Allah ya kira ni in yi? Ina gaya wa mutane ka fara ƙoƙarin yin wasu abubuwa kawai, kuma ba da jimawa ba za ka gane abin da ya dace da wanda bai dace maka ba. Ina ƙaunar Ubangiji sosai sa'ad da na zama Kirista na gaskiya, wanda da gaskiya yana so ya yi biyayya ga Allah kuma ya so bin nufinsa. Ina son bauta wa Allah, amma ban san asalin abin da aka kira ni in yi ba. Don haka na ɗora hannuna akan abin da yake a gabana in yi kawai. Ka san a gaskiya bai ɗauki lokaci ba in san abin da Allah yake so in yi, domin na yi abubuwa da yawa wanda ba su yi kyau ba kawai, ba su dace mani ba, ba su yi mani daɗi ba. Kuma ina son yi amfani da misali na. Mai yiwuwa fita domin sayen kayan zuwa wajen biki da za ka je, sai ka gwada wani kayan da bai dace maka ba ko baka jin daɗin sa. To ba za ka ɗauki wannan ba, za ka gwada wani kaya daban kuma za ka ci gaba da gwada abubuwa har sai ka samu wanda ya dace. Kuma wannan ne abin da muke bukatan mu yi. Ina son tabbatar muku yau cewa kana da talenti, kana da baiwa, kuma kana da iyawa. Kuma kar ka bar wani ya sa ka ji kai banza ne, ko kuma ba za ka iya yin wani abu mai amfani ba. Ka ji ne kuwa, kar ka bar wasu mutane su sa ka ji kamar baka da amfani, ko wawa, ko baka da baiwa ko iyawa. Kada ka kwatanta kanka da sauran mutane domin bai kamata kana yin abin da suke yi ba. Ya kamata kana yin ɓangaren da Allah yake baka. Kuma dukan ɓangarori na da mahimmanci, kuma ga Allah dukansu ana lissafta su ɗaya. Yanzu Matiyu 25 aya 14 zuwa 28. Kuma ni zan iya ƙara wa wannan zaƙi kaɗan, amma ya ce zai zama kamar mutum da ya yi tafiya wanda ya kira bayinsa ya ba da arzikinsa a gare su. To wannan kamar Yesu ne. Ya tafi zuwa sama, ya aiko da Ruhu Mai Tsarki, amma kuma ya bai wa mutane baye-baye. Littafi Mai Tsarki ce, ya ba mu iyawa, kuma tare dukan muna da ikon yaɗa bishara zuwa ga dukan faɗin duniya. Kuma Yesu ya ba da Ruhu Mai Tsarki ne domin ya koyar da mu, ya bishe mu, ya jagorce mu, ya nuna mana hanya. Don haka muna da abin da muke buƙata domin mu yi aikin. Ya ba wa ɗaya jakar zinare guda biyar, ga wani guda biyu, kuma ya ba wa wani ɗaya, kowanne gwargwadon iyawarsa. Shi yasa bai kamata mu duba abin da wani yake da shi ka yi kishinsu ba, amma ka yi imani cewa duk abin da Allah ya ba mu, ya ba mu ne domin mu yi aikin da ya ba mu mu yi, kuma ya ba mu bisa ga iyawar da muke da shi. Ka yi farin ciki da zama abin da kake. Kada ka yi fushi yau saboda ba ka yi kama da wani ba ko kuma ba za ka iya yin abin da wani yake yi ba. Mutumin da ya karɓi jaka biyar na zinarin nan take ya je, ya saka kuɗin a aiki ya ƙara samun guda biyar. Bai ɓata nasa ba, ya sanya shi aiki nan da nan, ya sanya shi a aiki kuma ya ƙaru. Mutumin da yake da jaka biyu na zinari ya tafi nan take samu guda biyu, amma wanda yake da ɗaya kuma wani yana nuna me yasa ya samu ɗaya kawai. Ya je haƙa rami a ƙasa ya ɓoye kuɗin Ubangijinsa saboda yana tsoro. Saboda yana tsoro, don haka saboda jin tsoro bai yi komai ba. Akan ya yi kuskure bai yi komai ba.
Zan iya faɗa maka wani abu, ba za ka taɓa gane cewa ka yi shi daidai ba idan baka yarda ka yi kuskure ba. Dukanmu muna yin kuskure, ina tsammani da kasawa ne muke samun hanyar yin nasara. Bayan dogon lokaci mai gida ya dawo, kuma ka san mai Yesu yana dawowa. Kuma Littafi Mai Tsarki ce dukanmu za mu tsaya gaban Allah kuma za mu ba da lissafin rayuwarmu da abin da muka aikata. Yanzu ba za a yi maka shari'a akan ceto ba idan kai mai ba da gaskiya ne ga Yesu Kiristi. Ka cetu domin ka gaskanta da shi ba saboda ayyukanka ba. Amma Littafi Mai Tsarki yana koyar da mu cewa za a samu lada a kan ayyukanmu da ke da tsarki kuma waɗanda aka aikata bisa nufi mai kyau. Kuma ban san game da kai ba, amma ina son dukan ladan da zan iya samu. Ina son ina cewa ranar biya na zuwa. Ban sani ba, mai yiwuwa kana ta yin aiki a sashen yara a majami'a kuma babu wanda ya taɓa gode maka ko wani wanda ya taɓa san kana ma kasancewa, amma Allah yana ganin ka. Kuma Allah ya san abin da kake yi. Idan kuma kana yi ma Ubangiji ne, ladanka za su fito daga wurin Ubangiji. Duk wanda ya yi aiki a mulkin Allah kuma ya yi da nufi mai kyau zai samu lada. Don haka, bayan lokaci mai gida ya dawo, sai yana buƙatar lissafi a kan abin da suka yi da abin da ya ba su. Sai duba kuma ya ce ga wanda ya samu guda biyar, "Madalla bawan kirki, ka yi aminci, ka shiga cikin farin ciki na Ubangiji." Haka da mutum da ya samu guda biyu, amma wanda mutumin da yake da ɗaya kuma ya binne shi, ya kira shi mugun bawa, rago, kuma ya ɓoye shi ne don tsoro. Don haka tunda mutumin baya amfani da abin da Allah ya bashi, sai ya ƙwace masa ya ba wa wanda yake da jaka biyar. To a gaskiya yana da buhu 10 a yanzu. Don haka yana da sauƙi sosai a gani ko ka yi amfani da shi ko ka rasa shi. Shin kana amfani da baye-baye da iyawa da kuma talentin da kake da su? Ba kawai domin samun kuɗi wa kanka ba, amma kana amfani da wasu daga cikin hidima ga Allah domin taimaka ya faɗaɗa mulkinsa ko kuma domin zama albarka ga waɗansu? Ayyukan Manzanni 10 aya 38 ya ce, dubi yadda Allah ya shafa Yesu Banazare da Ruhu Mai Tsarki da iko, wanda ya tafi yana aikata nagarta. Kasa na gaskanta dukanmu za mu iya tashi kawai a kullum mu ci gaba da aikata alheri. Ina son rayuwata ta yi wasu alheri ga wani daban. Ba na son in yi ƙoƙarin sa kaina farin ciki kawai ba. Ina so in sa wasu mutane murna. Kuma idan ka sa wasu mutane murna, kai ma yana sa ka murna. Saboda hanya ne na bayarwa, kana ba da farin ciki sai Allah ya dawo maka da farin ciki. Don haka ina son sake cewa, me kuke yi domin kyautata rayuwar wani? Ina tsammanin tambaya ce da za mu yi wa kanmu. Ka yi wani abu ga wani daban kowane rana, ka ƙarfafa su, ka faɗa masu wani abun da zai sa murmushi a fuskarsu. Ka taimaka ka biya wani buƙatar da suke da shi, ka zama albarka, ka gode masu, ka ce na gode. Tsoro yana sa mutane da yawa su ɓata baiwarsu. Kasa ragwanci wani sanadi ne na jawo yawan lalaci. Mutane ragwaye ne kawai, ba sa son yin abin da yake buƙatar wani ƙoƙari daga wurinsu kawai. Kuma ka san abubuwa su yi mana sauƙi a duniya yau, ba sai mun hau matakala ba, za mu iya amfani da escalator ko mu hau lifta. Sa'ad da na fara nazarin Littafi Mai Tsarki yaro, aiki ne mai wuya. Sai ka samu duka waɗannan abubuwan na bincike. Yanzu abin da za ka kawai yi shine shigar da saƙo zuwa cikin kwamfuta kawai, kuma duka amsoshin da kake nema za su ɓullo. Amma ka san me, na yi farin cikin samun shekaru na samun aikin yin nazari na zahiri, domin shine lokacin da gaskiya ina samun maganar ya shiga can cikina da zurfi, kuma na koyi da yawa daga cikin abubuwan da nake koya muku yanzu. Rashin tarbiyya wani dalili ne da ya sa mutane ba su iya yin amfani da baye-baye da talentinsu. Shi ne kawai ba za su tarbiyar da kansu su sanya ƙoƙarinsu da ƙarfinsu a cikin abubuwan da ya kamata su sanya su a ciki ba. Ka san ina da buri da yawa da abubuwa da yawa wanda nake so in yi, amma ka san me, ba zan iya cimma dukan manufofin ba, kuma ba zan iya yi su duk ba. Domin ko da yake akwai abubuwan da zan so in yi wanda ba zan iya yi su ba, kuma ina ba da kaina ga abin da Allah yake so in yi yanzu haka. Kuma hakan yana da muhimmanci. Dole ka yanke shawara akan abin da za ka yi da lokacinka. Kuma Ina tsammanin John Maxwell ne ya ce, ya kamata ka ba da kashi 80 na lokacinka a cikin muhimman abubuwa guda uku da ka fi ba su fifiko. Don haka bari mu ce ni mai wa'azi ne mai kyau, don haka ina ba da lokacina ga samun sadarwar mutane maganar Allah. Ni ba mawaƙiya mai kyau ba ce, to wane kyau zai mani in na ci gaba da ƙoƙarin raira waƙa? Wancan zai zama ɓata lokaci ne kawai. Don haka watakila kana ɓata lokacinka kana ƙoƙari ka yi wani abun da wani ya iya yi, kuma ba ka yin amfani da lokacinka domin ka inganta abin da za ka iya yi. Ka san baye-bayenka, ka san kiranka, ka san kadararka, ka kasance da manufofi, ka saka kashi 80 na lokacinka a cikin muhimman abubuwa guda uku da ka fi ba su fifiko. Allah yana son ka kuma yana so ya yi amfani da kai. Roma 14:12 ya ce, don haka kowannenmu zai ba da lissafin kansa ga Allah. Lokacin da na tsaya gaban Allah ba na so in ce, wayyo ya Ubangiji, ka yi haƙuri, na ɓata lokacina da yawa, kuma na ɓata baiwana, na ɓata ƙarfina, kuma na ɓata kuɗina. Ina so in iya ce, na ɗauki abin da ka bani kuma na yi jari da shi, kuma na yi abu mafi kyau da zan iya yi da shi. Kuma ina so in je na cewa madalla yanzu bawan kirki mai adalci, shiga cikin farin cikin Ubangiji. Kuma na gaskanta kana son hakan kai ma.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.